Zalika walau yasha Allahu lan tasara minhum. Wannan da Allah ya ga dama da ya yi nasara akan su, wato da ba sai ma an yaƙi ba. Wannan dai gwaji ne, Allah ya sa yaƙi a matsayin gwaji ne, ana gwada muminai da kafirai, ana gwada kafirai da muminai. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, dun ya gwada ku da juna. Wato wannan yaƙi an sa muku shine dun gwaji, dun ba da ba yaƙi ainihin da duk da zaran ka imani sai ƙarfi kawai komai ya tabbata, duk wanda ya ja da kai ko a murƙushe maka shi, waye ba zai imani ba? Sai kai ƙarfi kawai, sai mulki, ya ka gani malam. To amma sai Allah yana gwada mumini da kafirai, kafirai da mumini. Su kafirai suna ganin kamar wa'annan sassauƙan abu ne su murƙushe su, su hana su nasara. Su kuma mumini suna ganin taimakon Allah insha Allah sai a kwama a yi jina-jina, kowa ya ji jiki. Sannan amma dai alƙawarin ƙarshe, ƙarshe Allah ya alƙawari al'aqibatu lil muttaqin, bai ce duk lokacin da aka buga lalle lalle ya zama nasu ba. Wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, wa'anda suka aka kashe su kuma a tafarkin Allah, to aikin su bai ɓaci ba, wato ba su aikin kawai. Wanda duk aka kashe, da yake yana ya zo da qutilu ne, haka ya fi haka ya fi kama akwai qatalu. In ka ce wallazina qatalu, ma'ana wanda suka yi yaƙi ke. Wallazina qutilu ko wanda aka kashe su, wanda aka kashe su ma'ana wanda suka yi shahada. Kace wannan wanda suka yi shahada, to su kuma lafiya lau. Wato a kashe ka a fagen fama shi kun ba hasara bane, ai hutu ne ma na araba ka da wahalolin duniya kuma ka je cikin ni'ima. Amma su lafiya lau. Sai ya hadihim wa yusluhu balahum, Allah zai shiryar da su wa'annan da suka yi shahada din aka kashe su nan, ya gyara al'amarin su. To yusluhu balahum nan ya bambanta da yusluhu balahum na baya. Kafar anhum sayyi'atihim wa aslah balahum a duniya ne wannan.